Kikiyo, Kikiyo, Kylian Mbappe. Alhaji, in dai ball kake so za a ci ma, in dai kana so a ci ma ball, to Mbappe zai baka ƙwallo. Eh, zai baka ƙwallo. Idan ka samu defense, ka samu midfield, to Mbappe zai baka lead, zai baka leading na wasa, zai baka damar da zaka samu makin da kake buƙata ka samu. Alhaji, Kylian Mbappe ko? Kylian Mbappe, Malam Kiki. Yanzu dai dan wasa Kylian Mbappe ya fito da sabon celebration a gasar cin kofin duniya, wanda gashi nan mun gani. Haka zalika dan wasa Kylian Mbappe yanzu ya zama na shine mafi yawan ƙwallaye, mafi yawan cin ƙwallo, mafi yawan ƙwallaye a tarihin Faransa, wanda ya samu musu da ƙwallo a manyan gasanni. Yayin da Olivier Giroud shine ke jagorantar yawan cin ƙwallaye ga tawagar ƙasar Faransa, wanda ke da 57. Yanzu dan wasa Kylian Mbappe ya kamo su a yau, sannan ya ƙara ƙwallonsa ta biyu, wadda ta ƙara tabbatar ta jaddada nasarar samun maki 3 ga tawagar ƙasar Faransa, inda ta doke Senegal. Hakan ya ba shi damar kasancewa mafi yawan cin ƙwallaye a tarihin Faransa ga ɗan wasan su kenan international level. Ɗan wasa Kylian Mbappe yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da nake ganin sa a matsayin wanda za su samu damar cin ƙwallo 100 international level. Nan da wani lokacin, in dai lafiya lafiya, ba wani incident ne wanda ya raba shi da duniyar wasanni ba, to ɗan wasa Kylian Mbappe zai shiga cikin tarihin 'yan wasan da suka ci ƙwallo 100 ga tawagar ƙasa, ma'ana international goals kenan. Zai kasance ɗaya daga cikin wanda suka samar da ƙwallo 100 ga ƙasar da suke wakilta, wanda ba su da yawa. Absolutely, ɗan wasa Kylian Mbappe akwai tarihi guda uku wanda aka alakanta sa da su a wannan gasar cin kofin duniya. Na maganta a wani bidiyo, a wannan World Cup ɗin nake ganin Mbappe zai iya karya su. Zai iya kasancewa ɗan wasa mafi yawan cin ƙwallo a tarihin gasar cin kofin duniya, wanda yanzu ƙwallaye biyu ne kawai suka rage masa ya karya wannan tarihi, ko kuma in ce ƙwallaye biyu ne suka rage masa ya kasance ya daidaita wannan tarihi. Idan ya ci ƙwallo ta uku kuma, zai kasance ya zama da shi ne mafi yawan cin ƙwallaye a tarihin World Cup gabaki ɗaya da aka fara shi. Sannan kuma ɗan wasa Kylian Mbappe zai iya kasancewa mafi tarihin yawan cin ƙwallo a tawagar ƙasar Faransa kuma gashi. Sannan zai iya kasancewa mafi yawan cin ƙwallo ga Faransa a gasar cin kofin duniya, shi ma gashi. So ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan World Cup ɗin yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake ganin za su iya tafiya da takalmin zinare na mafi yawan cin ƙwallo. Dalilai guda uku. Dalili na farko shine tawagar ƙasar da yake ciki, Faransa, tana ɗaya daga cikin tawagar ƙasashen da ake ganin za su iya samun daɗewa suna doka gasar, suna da longevity a gasar, za su iya tsallaka round of 16, quarter final, semi final, ba mamaki a ƙarshe. Suna ɗaya daga cikin wanda ake ganin za su iya cin kofi. Idan kuma baya ga haka, yana ɗaya daga cikin team, yana da team na ƙasa mai kyau wanda za su iya taimaka masa wajen cin ƙwallon, especially idan ku duba da sauran colleagues ɗinsa sun kasance su ma suna da impact da tasiri a yankin Turai da kuma ƙungiyoyin da suke dokawa. Ku duba ga irin abin da Olise shi ya samar masa da assist guda biyu, wanda hakan yana nuna muku zai samu taimako sosai daga ɓangaren Olise, Rayan Cherki, Bradley Barcola ko Desire Doue da dai sauransu. Gaskiya Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashen daman da suke da hatsari a wannan World Cup ɗin, kuma suke da abin musamman gaban su, suke ɗaya daga cikin ƙasashen da za su zama abin tsoro. Wani abu da ya burge ni yau shine irin gudunmawar da Rabiot ya ba da yau a gasar cin kofin duniya. Rabiot, duk da cewa yana da shekaru kuma ya daɗe yana wakiltar Faransa, so still yana nuna zai iya ba Faransa gudunmawa. Da irin assist ɗin ma da ya samo da Bradley Barcola yau, shi ma zai kasance wow, abin duba. And then shi ma Barcola ya shigo a canji, taɓa ƙwallonsa ta farko, wadda ita ta kasance shine ya samar da ƙwallon ita, kuma ya kasance ya samar da ƙwallonsa ta farko a tarihi na aikinsa na ƙwallon kafa a gasar cin kofin duniya, ma'ana first World Cup goals ɗinsa. Wannan zai kasance abin duba. Amma Malam Kiki mafarin lissafi.